Masu Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata, shirin da a kullum yake tattauna matsalolin zamantakewa da ma nemo hanyoyin magance wa'annan matsaloli tare da ƙwararru a fannin zamantakewa. A duba da yadda sha'anin zamantakewa aure yake ƙara taɓarɓarewa a wannan nahiya tamu, shirin Gishirin Ma'aurata ne yau kamar kullum ya gayyato muku babanmu, babban malamin mu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke tarayyar Najeriya, haka zalika kuma malami a jami'ar Kaduna, jami'ar jihar Kaduna da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, a makon da ya gabata muna kan tattaunawa akan haƙoƙin mace akan mijinta, wanda a ciki an karantar da mu haƙƙin bata sadaki da haƙƙin ciyar da ita da kuma tufatar da ita. So kusan har mun yi ta'aliki mai ɗan tsawo akan masu manta haƙƙinsu sai su kama neman ko wani anko ko wasu kuɗaɗen biki da sharholiya, wanda hakan har ya kawo aure ya jijjiga da dai sauransu. A yau in Allah ya da dakta za mu ɗora bayani daga inda muka tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba da yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To babu shakka, kamar yadda muka daɗe muna bayani akan yadda musulunci ya tsara rayuwa ta auratayya, la darara wa la dirara, ba a so miji ya cutar da matarsa, haka nan kuma ba a son ita mace ta cutar da mijinta. Kuma yadda namiji yake da haƙƙi akan matarsa da muka faɗi haƙoƙi da dama, haka ita ma mace take da haƙoƙi akan mijinta, wanda daga cikin haƙoƙin nan nata har yanzu ba mun faɗi kar ya cutar da ita, ma'ana hadisin da muka ambata a wancan lokaci, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kar a mari mace a fuskarta, kada kuma a zage ta zagi irin na walakanci, ba buƙatan wannan cutarwa ne. Daga cikin haƙƙinta shine ya ilmantar da ita al'amarin addininta. Waɗansu mata da za a aure su sukan zo da harkokin addininsu, sun riga sun san wasu abubuwa da ya shafi a halin addininsu.
Na'am, na hukunce-hukuncen ibada.
Na hukunce-hukuncen ibada. To farkon farawa ya kamata ya zauna da ita, ya kuma mata tambayoyi akan abin da ya shafi wato addininta na kurkusa, tun abin da ya shafi tsarkinta da alwalarta da kuma sallarta da abin da ya shafi jini na al'ada, don shine wannan kullum yake zuwa kuma yake yankewa. Ta san hukunce-hukuncen wannan jinin al'adan, idan ya zo mata a lokaci kaza, a lokacin za ta bar ibada, in ya zo a lokaci kaza, lokacin za ta yi tsarki, in ya zo a lokaci kaza ba ta yi ibada ba, kuma alhalin lokacin ibadan ya yi har ya wuce ba ta yi ba, to ta san ana binta bashin wannan ibadan, za ta rama. Ya zama dai duk wani abu da ya shafi rayuwarta na tsakaninta da ubangijinta ya dawo haƙƙi ne ya koyar da ita. Domin me? Allah maɗaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku wanda kuka yi imani da Allah, ku kare kawunanku da ahalinku. Kafin ka samu ahali, kafin ka samu 'ya'ya ko wani ya sai da ka samu mace. To matarka ita ce farkon ahalinka. Saboda haka za ka kare kanka, ka kare ita. So ita kuma idan aka samu 'ya'ya, to kaga ka taimaka mata, za ta ji daɗin tarbiyyansu da ilmantar da su. Domin ita wannan wuta Allah ya ce waqudu hannar wal hijara, waqudu hannas wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Allah ya kare mu.
Amin, amin.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana, Allah madaukin sarki yanzu yana cewa wa amur ahlaka bis sala wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah da kuma yin haƙuri akan yin sallah din da dagiya. Ya zaka kamata umarni sallah? Sai ta san menene sallah, me ke gyara sallah, me ke bata ta, me ke gyara azumi, me ke bata shi, ya za a yi kaza.
Tabbas.
To kaga wannan haƙƙi ne babba wanda yake na mata akan mijinta. Daga cikin haƙoƙinta akwai yin haƙuri da ita.
Wato yana cikin haƙƙin ita matar kai haƙuri da halayenta da ɗabi'unta.
Na'am. Allah mai iko.
Haƙƙinta ne, ba komai ta yi sai ka yi masifa ka yi bala'i.
Na'am. Mm.
A'a, dole ne ka yi afuwa, sannan kai mura'atin irin wato raunin da take da shi, domin a halittanta Allah ya halicce ta ne mai rauni.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka dole sai kai mata rahama na wannan raunin.
Na'am.
Kar ka ce yadda kai kake haka ita ma ta zama.
Mm.
A duk lokacin da namiji yake yana tunanin matar shi ta zama kamar yadda shi ma yake, to ai ya zama ba mace, ta zama ba mace ba kenan.
Yake. Okay.
Wannan unusa din, matintakan, dole ta nuna shagwaba ne.
Mm. Mm. Mhm.
A'a, ta yi shagwaban, ai kai za ta ba shagwaba, ba ta wani ba.
Na'am. Tabbas. Tabbas haka ne.
Sa'an nan kuma ka rarrashe ta.
Mm.
Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa istausu bin nisa'i khaira.
Sallallahu alaihi wasallam. Khaira. Na'am.
Kullun nasiha shi kenan, kuwa matan ku na nan wasici da alkhairi, ku tausasa musu, ku yi haƙuri da su, ku yi musu mu'ashara, ku yi musu mu'amala, kyakkyawan mu'amala da shauransu.
Wasu. Na'am. Mm. Mm.
So kar mutum ya zama mai busasshen zuciya, duk abin da za a yi in ba aka saba wa abin da shi yake so, to shikenan komai zai iya lalacewa.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka ya yi mura'ati kuma daga cikin haƙƙinta in ba ta da lafiya, dole ya kula da rashin lafiyanta, ya kula da yanayinta, ya nema mata magani.
Mm. Okay. Mm. Na'am.
Sa'an nan kuma ya tsaya a kanta, ya tabbatar ta samu lafiya ta kowane irin nau'i.
Na'am. Na'am.
In ba ta da lafiya, akwai buƙatuwa na namiji.
Mm. Mm.
Saboda haka ya san ba ta da lafiya, kar kuma ya takura mata ya ce dole sai ya kwanta da ta kwanciya na aure.
Shi sai ya haƙuri a lokacin nan.
Eh, shi sai haƙuri a lokacin da ba ta da lafiyar nan.
In kuma yana da sama da ɗaya malam to.
To ai dama shi sa aka ce ai, shi sa aka ce mutum ya aure fiye da ɗaya ɗin, saboda akwai rashin lafiya, akwai tafiya, akwai irin waɗannan abubuwa, akwai shuzuz na mace.
Mm. Na'am. Mm.
Namiji ya zo yana sha'awanta, yana da buƙata, ta zo ta ƙi, ta bijirce, yana da wata matar sai je wajen wancan matar ta shi.
Na'am.
Ba abin da zai hana shi ba zai je wurin ta ba.
Malam kar ta ce kuma satan kwana ko wani abu.
Wani yin satan kwana? Ga satan kwana ita ce ta yi.
Ita ce. Na'am.
Ai an ce ta ƙi.
Eh, haka ne malam.
Kana da matanka guda biyu, kana kware da wannan ta ƙi yadda da kai, kuma kana sha'awa, bayan da za ka yi, me za ka yi?
Mm. Mm.
Sai ka je wajen wancan matar taka, ita ma halal ce gare ka, tunda ke kin ƙi, ta jihar da shi kenan.
Sai koma wajen ɗayar. Na'am. Ta yi ma ya zama izina gobe don kar a je wajen abokiyar zama.
To wannan ya kula da rashin lafiyanta.
Mm.
In ka lura, Uthman bin Affan radiyallahu anhu, Zunnurain, a yaƙin Badar bai samu halattan yaƙin Badar ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Me ya faru? Saboda yana tare da matarsa Ruqayya, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya kwadaitar da shi cewa ya zauna a wajen ita Ruqayya radiyallahu anha, ya tana kasance mara lafiya, ya kula da ita, ya bata magani da shauransu.
Na'am. Mm. Mm.
Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da shi Sayyidina Usman, inna laka ajrul rajulun mimman shahida badaran wa sahamuhu.
Mm. Na'am.
Yana cewa kai ɗin nan Usman kana da wato ladan duk mutumin da ya je yaƙin Badar.
Mm. Allahu.
Sa'annan duk abin da aka samu na ganima na da za a ba mutum, kai ma kana da shi, kana da wannan kasan.
Mm. Kana da kasan shi, yana da kasan shi. Na'am.
To kaga shi rashin zuwan ma ya fi mishi alheri, domin shi nashi garanti ne, ko ba ga ba ne?
Mm, tabbas.
Amma wanda ya je ba garanti ba ne.
Mm, gaskiya ne.
Amma dai duk da Allah maɗaukin sarki ya riga ya yarda da su gaba ɗaya ahli Badar, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu zunubansu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Don haka haƙƙin mace akan miji in ba ta da lafiya kula da ita.
Na'am. Mm. Na'am.
A nan tsokaci zaka ga waɗansu mazan da matan sun kama rashin lafiya, to ba su ba matan.
Mm. Mm. To.
Ƙarshe ma tarkata matan suke ɗauka su mayarwa da iyayen.
Mai da gidan iyaye tabbas yana faruwa.
Inda za ka iya mayar da matarka wajen iyayenta kawai shine inda take da wani rashin lafiya kuma iyayen ba su gaya maka ba a lokacin aure.
Mm. Mm. Na'am.
So tana da rashin lafiyan, aibi ne aka ɓoye maka, to kaga wannan ba haƙƙinka ba ne.
Amma aibi ne an ɓoye mashi. Mm.
Amma in har aka gaya maka tana da ciwo kaza, tana ciwo kaza, lokaci kaza in ya zo tana yin ciwo iri kaza, ka ce a ba komai, so ya dawo kanka.
Mm. Mm. Mm.
Amma in baka sani ba, to ba haƙƙinka ba ne ka kula da ita.
Na'am.
Saboda haka amma in a wurinka ciwon ya fara, daga wurinka ne ciwon ya zo, ma'ana tana hannunka, to wannan masifa ce Allah ya ɗora maka, sai ka yi haƙuri da ita.
Mm. Mm.
So dole ka ɗauki maganinta, ka yi mata magani har Allah maɗaukin sarki ya sa ta warke.
Mm. Na'am.
Wannan yana daga cikin haƙƙin ita wato mace akan miji.
Mata akan mijinta.
Akwai haƙoƙin da yawa, amma a dunƙulen dunƙulewa yana cikin haƙƙinta ka sake mata fuska, wato ka yi dariya da ita, ka yi murna, ka yi mata murmushi, ka yi wasa da ita kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ka gaya mata maganganu masu daɗi, ka zauna da ita, ka ɗebe mata kewa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Murmushi. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Masu daɗi. Na'am. Mm.
Ko da ranar kwananta baka da sha'awan ka kwanta da ita kwanciya irin na mace, don ba dole ba ne kullum sai ka kwanta da ita irin na aure, amma tana da haƙƙin ka kwanta da ita, kai wasa da ita, kai mata maganganu masu daɗi.
Mm. Mm. Mm.
Wannan duka haƙƙi ne, ba wai maganan me za a ce wani alfarma kake mata ba, haƙƙinta ne.
Mm. Haƙƙinta ne, na'am.
Eh, amma baka shigo kana shan mur kana ɗaura fuska.
Wa malam, mazan cewa suke kada a rena su, don haka bari su ɗan ɗaɗɗaura fuska in sun shigo gida a ci magani.
Ni ko da yaushe nakan faɗa, na ce to ni shan rasa wani irin raini ne, wani raini ne matar ta san ka fiye da yadda uwarka ta san ka.
Na'am. Mm. Gaskiya kam.
Eh, gyatumarka ta san ka ne kana ƙarami, za ta wanke ka, ta maka wanka, ta yi kaza, ta yi kaza.
Tabbas. Mm. Mm.
Amma yanzu da ka zama balagagge, inda za ka zo gaban uwarka ka fara cire riga, ka cire wando, ya ta ce a me ya faru mika ko ka haukace ne?
Mm. Baka da ko dai baka da hankali na.
To amma matarka fa sai ka zo ka yi zigidigir a gabanta ba ruwanta.
A ina ita. Mm.
To kuma wanda sai ka gaya mu wani raini ne ya wuce wannan?
Akramakallah, na'am. Wato ne malam, wani lokaci wasu hujjojin na maza wahiya ne, ba hujjoji ba ne masu tushe.
Ai ba raini da ya wuce. Ai ba ma hujja ba ne, rashin ma tunani ne da rashin bin al'amura na addini.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka ka girmama ta, ka karrama ta, ka kare mata martabanta, ka kiyaye mata mutuncinta.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sa'an nan kuma ka kar ka batta ta shiga cikin halin ƙaƙa na kayi.
Mm.
Sa'an nan in za ta faɗa wani aiki na saɓo, kar ka mata tarko sai ta faɗa ka ce ta yi.
Mhm.
Za ta fita, wataƙila ta zo tana da rawan kanta, irin 'yan mata ne na yanzu shauransu, ta ga irin fitanan da ake yi a fita mutabarrijat, ta fita ba tare da kaya na martaba ba, ce a'a, ai yanzu ke ba budurwa ba ce.
Mm. Kan. Mm. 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 Mhm. Mata aure ce ke.
Ka mata magana mai kyau, ke ba budurwa ba ce yanzu, ba ki buƙatan ki irin wannan fitan.
Mm. Na'am. Na'am malam.
Yawwa, sannan kuma ki suturce jikinki domin kina da tsada a wurina.
Mm. Mm. Eh, kuma ina kishin ki da sauransu.
Gara gol ya gara in yi asaran gol dan yi asaran ki.
Na'am. Allahu.
So rufe jikinki, ina kishinki. Ba zan yadda wannan fuskar take take kyalkyali kamar hasken rana wata ɗan daren 14 kaza da kaza.
Mm. Wani ya ji, na'am.
Ka fanka mata, ka kumbura mata kanta, sannan ka ce to sa tufafinki ki rufe jikinki.
Allah ya saka da alheri.
Amma in ka fara da faɗa da masifa ko dan to ta same ka cewa to ta samu lagonka, duran da ta bata maka rai sai ta yi wannan shigan yadda za ta fita, domin ta san ta ci nasara a kanka.
Na'am. Mm. Mm. Shikenan sai ka yi faɗa. Na'am, to malam, kafin mu ɗora ina ganin bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah da muka dawo sai mu ɗora akan waɗannan haƙoƙa, musamman wannan na sakin fuska da kuma illar shi ɗaure fuska da wasu mazan ke yi. Wani lokaci malam akan samu ɗaya ɓangaren su ma su taɓa, musamman an ɗan musu laifi suna son hucewa.
Na'am.
Amma dai muka dawo da za mu ji ƙarin bayani.
To bismillah malam.
Yawa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci, kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.